Barka da zuwa, Adanani Sumaila.
Ya kamata ku rinƙa bin duniya a sannu.
Sunana Rabi Ibrahim Daushe, matsayina a gidan Badamasi Alhaji Adananu Sumaila, miji ga Tani 'yar gidan Alhaji Badamasi.
Ya kamata ku rinƙa bin duniya a sannu. My sweet, na dawo.
A yadda zan iya kwatanta fim ɗin Gidan Badamasi, fim ne da wato zan iya cewa ya zama shakundin, saboda fim ne da ya tara jarumai na barkwanci. Idan ka ɗauki fim ɗin da kuma yadda jaruman cikin fim ɗin suke taka role ɗinsu, kowannensu ya taka rawar gani. Saboda haka fim ne wanda zan iya cewa ba za ka taɓa gajiya da kallonsa ba.
Yau baya wannan.
Gaskiya ni ba zan iya cewa ga ta yanda na tsinci kaina ba. Kawai dai daraktan ya umarce ni da cewar labari ya zo kaina ko kuma labari yana buƙata ta a cikin wannan fim na Gidan Badamasi, wadda ni kaina na daɗe daman ina so na ga na tsinci kaina a cikin jaruman da suke taka wannan fim, ta yanda fim ɗin yake tafiya daidai da wato ɗokin mai kallon fim ɗin. To gaskiya ɗokin da na yi a lokacin da aka na daɗe daga lokacin da na fara kallon shirin Gidan Badamasi, sai na ta tunanin Allah Ubangiji ya sa na tsinci kaina ɗaya daga cikin waɗanda za su taka rawa a wannan fim. Kawai kwatsam sai na tsinci ya a kale, kamar yadda Hausawa suke cewa. Lokaci guda darakta ya kira ni da cewar na tsinci kaina ko kuma damar da nake so na samu ga ta ta zo.
Kin gane ko? Wasu 'yan majalisu wajen su 15 tun shekaran jiya ake kanikanci. Har yanzu ba wanda aka gano kansa. Lokacin muna 'yan ƙanana sai mun je ƙauyuka muke ganin jaki da takunkumi, kowa sabon. Idan tsautsayi ya sa ka ayyana za ka yi atishawa, mutum 40 sai su fita.
Ya maganar zuwa Lagos ɗin?
Shi ne nake gaya miki, na haƙura da tafiya ne.
Nisa?
A'a.
Kuma a baya ne ta nazarin cewar to ya za a yi a matsayina na wadda nake ganin ina ɗaya daga cikin kwamidiyan masu wato fina-finan barkwanci, amma ga fim ɗin Gidan Badamasi ana ta toya wata waina kuma bana ciki. Wani abu zai iya tasowa wadda za a buƙaci kwamidiyan ko kuma wasu jarumai, sai a ce ai kawai jaruman da suka fito a cikin fim ɗin Gidan Badamasi ake buƙata, kaga bana ciki kenan. So da haka na tsaya na yi ta zulumi, na ta tunani, kuma Allah cikin ikonsa sai kwatsam na tsinci kaina a cikin jaruman da suka taka wato rawa a cikin fim ɗin Gidan Badamasi.
Ka san inda ka tsaya ko? Je ka. Hadiza.
Ina za ka je?
A'a, tun da kika gana na kin san inda zan je. In za ki ciki da shi ki taso ku.
Ina za?
Ciki!
Jira ni mana.
To kuma ina ke miki in za ki ciki da shi.
In kin shiga ki turo ƙofar.
Eh to na taɓa yi. Na fito a cikin fim ɗin a wannan Daɗin Kowa, wanda na fito a matsayin ɗan Liti Shago, ɗan Talle Shago, wanda ni ne mahaifin ɗan Liti, wanda nake zuwa ɗauko ɗana wajen Malam na Ta'ala daga makaranta. A sin ɗin da ya fi bani wahala, wani sin ne da muka yi shi a falo a gidana, wadda ɗan ƙwambo yake son ya ga ya ebi wasu muƙullai na buɗe wata ƙofa. A lokacin ina zaune a falo a cikin dare, ina zaune da tare da su wato su ɗan ƙwambo. Ɗan ƙwambo ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya min dabara da hikima ya ebo wa'innan 'ya'yan mukullai.
Da dawowa.
Yawwa, sannan mu dai.
Wato wannan aba, Alhaji, burgenin da kake da dangwalar da kake ta sa na taso daga can na dawo nan.
Haka ne.
Dan in ci gaba da kallo. Wannan aba wani abokina ana ce mai Sunday dan kacaku ne.
Allah sarki.
Ya rasu ma. Sadda ya koya min wannan aba yake koya min duk inda na ganta sai na ji hankali na tashi.
Haka ne.
Eh, yanzu kaga in zan kwana biyu a nan da Allah za a taimaka a koya min.
Za a koya.
Eh, saboda kaga hakan nan da kake da hannu, hakan nan da kake da hannu, hakan nan da kake da hannu, wallahi tallahi.
Wato za ka iya.
To.
Amma a rinƙa bin duniya a sannu.
Eh, ba matsala.
Kuma ka tsaya iya matsayinka.
Hakan ne. Ai hakan nan, kaga hakan nan.
Tashi ka koma gurinka.
To. Na gode.
So sai kuma wani sin da muka yi shi wadda takaitaccen sin ne, amma kuma yanayin yadda muka yi ta dariya da junanmu, shi ma sin ɗin ya ba da wahala. Shine wato sin ɗin da na laɓaɓa na tafi wani ɗaki tsakiyar dare, cikin dare zan buga ma wata bazawara ta waya, shi kuma ɗan ƙwambo shi ma ya yi satar hanya zuwa biyan wata buƙatarsa. To wannan dai gaskiya wa'annan sinasinan guda biyu ba zan iya mantawa da su ba, suna cikin sinasinan da suka ɗan ba da wahala.
To dakata mana, bari mana, ya za ka haka? Ya za ka haɗa mijina da dabbobi?
A cikin sinasinan da na yi, sin ɗin da ya fi bani dariya shine wani sin wadda bayan wato na kama ɗan ƙwambo ya je da mukullai zai buɗe wani ɗaki, ni kuma na je zan yi waya. So da gari ya waye sai nake tunanin kada ya gaya wa kowa cewar ya kama ni a wannan ɗaki, kada ya sanar da matata cewar ya kama ni ina yin waya. Suna tsakar gida farfajiya suna wasu maganganu, na laɓaɓo na tsaya daga nesa na ƙwalla masa kira. Yana zuwa na ja shi muka zagaya baya da zummar na ja masa kunne akan cewar abin da ya ji na faɗa kada ya kuskure ya gaya wa ita matata ta ne.
Kai!
Ya, na'am.
Me ya kai ka wannan ɗakin jiya da daddare?
Dan Allah Alhaji. Wata atamfa ce ita matarka ta ba Hauwa. To ne kuma a atamfa ta yi man. To shi ne yasa na zo in ɗauki koda guda biyu ne. In yi mana anko, ka san akwai wata nyamura da nake nema a can Enugu zan aura. Yawwa, to sai na ga ya dace in mana anko na Kirsimeti.
Bikin Kirsimeti da atamfar satar? Ƙarya kake yi!
Kirista ce.
Ƙarya kake yi!
A rufa min asiri.
To kada ka sake.
Na gode.
Ka ga da na faɗa wa ‘'yar uwarku wannan zancen? Ka san korar ku za ta yi fa.
Wallahi tallahi kaga da ban ji daɗi ba to amma a yi haƙuri, na gode. Na gode, kar a gaya mata.
Ka san ‘yar uwar ta kuma sifaffiya ce, sai haƙuri.
Haka ne fa.
Haƙuri.
Eh, kana ji? Na ga alama ita mace in dai kana so kai mata kishiya, kar ka yadda kai wasu abubuwa kusa da ita ko waya ce sai asirin ka ya tono. Amma da ka burge ni da ka dawo nan ka raɓe kana heƙa waya da Sadiya.
Kai!
Ya?
Kar na ƙara jin zancen Sadiya a bakinka.
Haka.
Ka ji na gaya ma?
Na gode.
To wannan sin ɗin gaskiya ya bani dariya sosai. To fata na na ƙarshe ga fim ɗin Gidan Badamasi shine Allah Ubangiji ya sake daɗa nasara a cikin wannan aiki da ake yi, kuma Allah Ubangiji ya sake faɗaɗa labarin ya zama na gun da ya kai ya sake zarce wannan gun. Kuma Allah Ubangiji ya sa duka jaruman da suke cikin wannan fim ya zama na abubuwan da suke a cikin wannan fim ya zama faɗakarwa ga al'umma, kuma al'umma ta amfana da shi, kuma ya zama na mutane suna yi wa abubuwan ko kuma labarin kallon fahimta.